العلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga mu wannan rana ta Lahadi wanda muka saba karanta wannan littafi na Al-Akhdari, wannan masallaci mai albarka. Fiqhu umurni ne na Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa: "Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun." Me zai sa ba za a samu wata tawaga daga cikin kowace al'umma ba, lokacin da mutane duka suka karkata suna yin wani abu, su kuma su shagaltu da neman fiqhu, liyatafaqahu fid din, su zurfafa fahimta a fiqhu. Bayan sun iya kuma suka koma wa mutanen su, sai su dinga mutanen su gargaɗi. Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Allah ka sanar da shi fiqhu, ya iya fiqhu, sannan kuma ka sanar da shi fassarar Alqur'ani. Wannan ya nuna mana cewa wannan ilimi duk inda muhimmanci ya kai, shi ma ya kai. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar da mu. Kuma kamar yadda muka sani, wannan ilimi yana da jagorori, kuma duk wanda bai bin wani jagora na fiqhu to batacce ne. Ala inna man la yaqtadi bi a'immatin fa qismatuhu dhiza min al-haqqi kharija, fa khudhum Ubaydullah, Urwatu, Qasim, Sa'id, Abu Bakr, Sulaiman kharija. Akwai wasu limamai jagorori da su ake bi a ilimin fiqhu. Duk wanda bai da jagora, to wannan tabbas ya faɗa cikin ɓata. To ilimin da ya zo wannan ƙasa mai albarka ya kafu, aka bauta wa Allah da shi, shi ne Malik ibn Anas ya tattara mana waje ɗaya, ya tankaɗe, ya rairaye, ya kawo mana abin da ake aiki da shi, shine Malikiya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: "Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun." Madina ita tafi alkhairi ga mutane da sun kasance masu sani. Kenan mu muke da ilimin da yafi kowane ilimi daraja da falala, saboda haka mu riko da shi. Wannan littafi Al-Akhdari littafi ne da aka rubuta shi akan fiqh na wannan mazhab, musamman abin da ya shafi sallah. Kuma daga cikin abin babi kuma yana da matuƙar muhimmanci a ibada. Al-Imam Al-Qarafi yana cewa ittafaqa al-ulama, malamai sun yi ittifaqi cewa at-taqarrub ila Allah, kusantan Allah da sallar da ta samu matsala sai aka gyara ta, shine abin da Allah ya fi so. Wannan ittifaqi ne na malamai. Watan sallah ce mutum yake yi, zai yi raka'a huɗu sai ya yi uku. Kun ga an samu matsala ko? Sai bayan ya yi sallama sai aka ce ai raka'a uku ka yi. Sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya, sai ya sujada bayan sallama. Kuma ya gyara sallar shi ko? To Allah ya fi son wannan sallar akan ya ce bari ya wurgar da ita ya fara wata daga farko wacce babu sahawu a cikinta. Allah ya fi son wannan. To shine ilimin da wannan littafin yake ya zamto ya fi kusan aka ce ya fi kowane littafi tattauna shi. To Allah ya ba mu ikon fahimta. A satin da ya gabata mun fara magana akan fasali da yake magana akan wanka, abubuwan da suke wajabta wanka ko? Shafi na nawa ne a wannan littafin? Eh? Na 8. Faslun yajibu al-ghuslu min thalathati ashiya. Mala ya ce wannan fasali wanka yana wajaba saboda abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku su ne suke wajabta wanka. Muna gane aljanaba, na farko janaba, walhayd, jini na al'ada da mata wanda mahaifan mace suke fitarwa, macen da ta kai ta iya ɗaukan ciki, shine haila. Nifas, jini na biki, wato jinin da yake zuwa kafin haihuwa ko tare da haihuwa ko bayan haihuwa, shine annifas. Wal janabatu qismani, ita janaba ɗin nan iri biyu ne. Ahaduhuma, Na farko, khurujul maniyyi, shine fitan maniyyi bi ladhatin, da jin daɗi, mu'tada, na al'ada. Fi naumin, wannan kuma maniyyin ya fita ne a yayin da mutum ke bacci, aw yaqظa, ko kuma ya fita ne lokacin mutum yana farke. Bi jima'in, ya fita ne ta dalilin jima'i, aw ghairihi, ko kuma ta wata hanya ce wacce ba jima'i ba. Wannan shi ake ce ma janaba. Mun fahimta? Nau'i na farko kenan, khurujul maniyyi bi ladhatin mu'tadatin, fitan maniyyi ta hanyar jin daɗi na al'ada, na ɗabi'a, cikin bacci ko a farke, ta hanyar jima'i ko ba ta hanyar jima'i ba, in dai ya fita bi ladhatin mu'tada, to wannan janaba ta kama mutum. Mun fahimta ko? Wasani, janaba ta biyu kuma, maghibul hashafati, shine lokacin da kaciya ta ɓoye a cikin filfarji, a cikin farji. Gwargwadon kaciya da ya ɓoye, shikenan, shikenan janaba ta kama mutum. Wannan domin yi shi a satin da ya gabata ko? Yana ganin muka tsaya ko? Za mu tashi wa man ra'a fi manamihi ka annahu yujami. To mala yake ce mana wa man ra'a fi manamihi ka annahu yujami'u wa lam yakhruj minhu maniyyun fala shay'a alayhi. Duk wanda yana bacci sai ya gani a cikin baccinsa ka annahu yujami'u, kamar yana jima'i, walam yakhruj minhu maniyyun, amma maniyi bai fitan masa ba. Da ya farka sai ya ga babu maniyi da ya fita, amma sanda yake bacci ya ga yana jima'i, amma ko da ya farka fa babu abin da ya fita. Kun gane scenario din? To wannan fala shay'a alaihi, babu komai a kansa, ba zai wanka ba. Da tashi in zai yi sallah me zai yi? Zai alwala saboda ya bacci ko? Amma ba zai wanka ba saboda babu abin da ya fita. To a nan wajen yana da kyau mu ambaci wani abu. Kun ga aka ce waman ra'a fi manamihi, wanda ya gani cikin baccinsa cewa yana jima'i. Kenan mutum yana iya yin yana bacci ya ga kamar yana mai. Wannan ba ma'anan shi wai aljini ya auri mutum ba. Abin dariya ne ko? Amma yana cikin khurafat da mutane yanzu suka yi imani da shi. Ba wai yanzu ba ne ma, ya daɗe. Ya daɗe. Ibnu Ashur a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Daga cikin ayoyin Allah ne ya halitta muku azwajan, abokan zama. In an ce zawj a larabci shine mutumin da in kuka haɗu sai ku zama ku biyu, shine zawj. Shi yasa a larabci ana ce ma mace zawj, ana ce ma namiji zawj. An Aisha ta sai a ce zaujun nabi ko ba sai a ce zaujatu ba, saboda suna kalma ce da suna ne da yana mace na ɗauka, namiji na ɗauka. Allah ya ce daga cikin ayoyin shi ne ya halitta muku abokan zama, azwajan litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa gare ta. An khalaqa lakum min anfusikum, Allah ce min anfusikum, daga kawunan ku. Wannan sai ya nuna cewa ba yanda za a yi mutum ya aure abin da ba mutum ba. Kun fahimta? Babu yanda za a yi mutum ya auri wanda ba mutum ba, saboda Allah ya ce ya halitta muku min anfusikum, daga irinku, azwajan, abokan zama. Duk wanda kuka je ya ce ai aljanu ne suka aure wance shi yasa ta kasa samun miji, makaryaci ne, Dajjal ne, shaiɗan ne, kuma shaidani ne. Kuma wannan shaidancin fa ya daɗe fa tun a jahiliya. Akwai wani mawaƙin su da ake ce masa Ta'abbata Sharran, yake cewa tazawwajtu fi shabibati ghulan bi ghazalin Wa saduqati ziqqu khamrin. Wai lokacin don ya nuna shuja'arsa ya ce sanda nake saurayi matashi da ƙarfi na, ina jin ƙarfi, na aure wata aljana. Kusan ghoul ai, ko da turanci ma ai kalma haka ce, ghoul. Me kuke kiranta da Hausa? Wani mythical, watan me myth da Hausa? Ƙirƙirarren abu ne da ba shi da asali. Almara, almara. Kun san wani halitta da aka ce suna nan a ruwa, ana kiransu mamaye. Ya ce tazawwajtu fi shabibati, lokacin ina matashi na aure ghulan, aljana, mai gazal, maimakon gazal. Kuma sadakin da na ba da jakar giya ce na ɗauka na ba da. Shi ne sadakin da na ba da, jakar giya. Jakar giya. Shine Ibn Ashur yake cewa yana cikin famin takazibi, wannan irin wannan maganganu yana cikin ƙarerayin mutane da suke yaɗawa a cikin mutane. Da yaudaran mutane, masu yaudara, masu shiga cikin sifan malamai ko su dinga yaudaran mutane. Mace ta girma ta shekaru bata samu miji ba, ta je ta samu wani malami, Allah ya taimaka mana da addu'a, taimaka min da addu'a. Sai shi ai aljana ce ta aure ki, aljani ne ya aure ki. Namiji ma ana cewa aljana ta aure shi ya kasa aure. Ba mu cika ji baya akan maza ko? Saboda namiji yana da kaifin basira, yana wahala ka yaudare shi da irin wannan abun, saboda neman kuɗi ya ishe shi ma. Muna gane wannan magana? Duk ƙarya ne. Mace, ku sani, mace a duniyar nan tun kan Allah ya halicce mu gaba ɗaya mu ɗin ya riga ya rubuta ƙaddaran kowa. Ya rubuta wannan zai aure, wannan ba zai aure ba. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Mulkin sama da ƙasa duka na waye? Yakhluqu ma yasha, yana halitta duk abin da ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inathan, yana kyautan ‘ya'ya mata ga wanda ya so. Malaman tafsir suka ce an fara ambatan mata ne saboda kyamansu da kuke yi. Sai Allah ya nuna, sai fara cewa su yake baiwa ma ga wanda ya ga dama. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wanda ya ga dama kuma sai ba shi maza zalla. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, in kuma ya ga dama sai ya cakuɗa ma maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda kuma Allah ya ga dama sai ya bar shi sterile, baya haihuwa. Yadda Allah ya bar wani bai haihuwa, haka yayi wata ba za ta yi aure ba, haka yayi wani ba zai yi aure ba. Ina fata mun gane. Sannan kana cikin wannan damuwan ma baka san addu'anka ne Allah ya fi karɓa ba sama da na wani wanda zaka je kana nema. Ko wani tabi'i Tawus ya yi rashin lafiya, Ibn Kathir ya kawo, ya yi rashin lafiya. Sai akwai wani Ubaidullah ibn Abi Salih, sai ya je wajen shi zai gaishe shi, zai duba shi. Da ya je sai ya ce masa, ya Aba Abdurrahman, ita ce alkunya shi, min addu'a. Sai Ubaidullah ya ce, kama kanka addu'a. Kana ina Allah yake cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu, wane ne yake amsa kiran wanda yake cikin tsanani da matsi in ya kira shi? Wa yakshifu su'a, ya ɗauke wannan cutar da ta sauka. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma ya sanya ku halifofi a ƙasa. Waye yake in ba Allah ba? Yujibul mudarra, kai da kake cikin matsalan Allah ya fi sauraron ka ma sama da wanda zai taya ka. Shine ma'anar ayan. A ilahun ma Allah, akwai wanda yake yin wannan aikin tare da Allah? Kuna ganewa ko? Saboda haka a daina yaudaran ku, a daina cutan mata. Ba wani aljinin da ya auri mutum, ƙarya ce, babu. Ruqya. Ruqya menene wai ruqya ɗin nan ne ba addu'a ba ne? To shine ai, shine wannan tabi'in ne yake gaya ma wancan, kama kanka addu'a. Kama kanka addu'a.
Shine ruqya, addu'a. Akwai wani littafin Ibn al-Qayyim, Taqsimul Mu'awwidhatayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da Falak da Nas, Falak da Nas, ya daina wata addu'a sai Falak da Nas. In dai wai game da wai neman tsari ne ko, Falak da Nas. Aisha ta ce lokacin da jikinsa ya yi nauyi, yana rashin lafiya, sai in dinga karanta masa, ina shafa masa a jikinsa. A shahid, Annabi bai ce Aisha karanta mu ba. Annabi jikinsa ya yi nauyi fa, zai iya ya karanta fa, amma bai ce Aisha yi mun ba. Shi kan shi ka buƙaci wani ya ma ruƙiya ɗin nan, shi ma rauni ne a imani. Shi yasa daga cikin siffan mutanen 70,000 ɗin nan da za su shiga aljanna babu hisabi wala sabiq azab, la yastarqun, ba sa neman wani ya musu addu'a. Shine Ubaidullah ibn Abi Salih yake koya ma Tawus, ya ce kai ka roki Allah mana, ba kai Allah ne ya ce fa in kana cikin tsanani da matsi, in ka kira ni zan amsa maka. Kun gane? Saboda haka baka da lafiya sai ka ce Allah, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta. Akwai wani abu da halittar Allah ne da ya fi ƙarfin Allah? Sai ka ce Allah, ina so ka kare ni daga sharrin ma khalaq, abin da ka halitta. Ba zai kare ka ba? Ya kare ka. A'a, mutane ba su yadda ba, sai sun ji an ce musu je ka ɗauko wasu ayoyi guda biyun ƙarshe ɗin nan daga cikin Suratul Baqara, sai ka gangaro cikin Suratul Mu'minun, wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, ka har haɗa su, sai ka koma can ka ɗebo. Hawa hawa, Allah ya riga ya sanya maka ma mala'iku da suna kare ka. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Da arne da wanda ba arne ba, kowa Allah ya sa mala'iku suna kare ka. Har a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani abu in zai faru da kai, in har Allah bai rubuta abun nan zai same ka ba, sai mala'iku sai su ce ma wara'ak. Shine reflex ai. Sai ka ji mutum ya ce kamar an ce in juya fa, an ce ma ne, kai ne baka sani ba. Babu wani kariya da Allah bai baka ba, Allah ya baka kariya, ba abin da zai same ka. Kun gane? Sannan kamar yadda malam yake cewa, Allah cikin rahamarsa, ba bismillahir rahmanir rahim ba, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai ko? Wannan sifofin Allah ɗin nan, rahama da jin ƙai, shin ya fi dacewa a ce Allah yana so ya baku tsaro sai ya sa a cikin sura da take gajera mai sauƙi irin Falak da Nas, shi ya fi siffantuwa, ya fi kama da siffan Allah na Ar-Rahman Ar-Rahim, ko kuma ya je ya cuccusa su a cikin surorin da ba kowa zai iya karantawa ba? Wane ne ya fi kama da siffan rahama na Allah? Ya sa su a Falaki da Nas, yaro duk kankantan shi zai iya karanta Falak da Nas. A daina cin kuɗin ku. In Allah ya riga ya rubuta abu zai same ka, zai same ka. In bai rubuta ba kuma kana karanta Falak da Nas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya karanta su kafata su biyun nan sun ishe shi, sun ishe ka. Kana karanta Falak da Nas ka gama, ci gaba da harkokin ka kawai. Sannan al'amarin duniyan nan babu wani wanda yake da intervention a ciki. Ala lahul khalqu wal amru yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. Watan gaba ɗaya affairs da kuka gani, duk wani abu da yake faruwa a wannan kaunin ɗin nan, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Kun san ma'anar wannan? Allah ya fi kowa ƙarfi. To Allah zai yanke hukunci, kaza nake so ya faru, sai wani ya ce a'a, ba mu yadda ba ne, ba mun yadda da haka, mun yi imani da haka cewa Allah zai yanke hukunci, zai zartar da al'amari, amma wani zai iya amfani da sihiri ya canja. Ba mu yadda ba, mu imani ba, mun yi imani mana, ni imani da sihiri. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut. Allah ya ce ka ji mamakin mutanen da an ba su ilimi, utu nasiban min alkitab, an ba su wani rabo na ilimi na littafi, amma duk da haka yu'minuna bil jibti, suna imani da sihiri. Kana zuwa YouTube ka duba ka ga yadda ake magic, za a nuna ma ga yadda ake magic.
Allah ya buɗe mana ilimin, mun ga yadda ake yi, amma wani yana can wai ba zai iya shiga bayin gidan shi ba, yana tsoro, ko yana tafiya a haka, yana tafiya akan yatsun shi, wai kada ya taka aljani. Aljani me? Aljani me? Shi ma yana ji da kanshi ne, yana can. Saboda haka aljani bai auren mace, namiji bai auren aljana. Allah min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Daga min anfusikum, da irin ku Allah ya halitta muku abokan zama. Ba yanda za a yi ka aure aljana, ba yanda za a yi aljana ta aure ka, ba zai yiwa. Ni na faɗa? Ayan Allah ne. Kuna gane karatun? Saboda haka wa man ra'a fi manamihi, duk wanda a cikin bacci ya ga ka annahu yujami, ba aljana bace, ɗabi'a ce da Allah ya halicci ɗan adam akai, kwakwalwarsa ce, kwakwalwarsa ce. Shi ai kwana biyu ya ga abun ya yawaita, ya je aure, ya je aure. Matsalar shi kenan, aure. Ba wani aljani da ya dame shi. Muna fahimta ko? Wannan wajen yahtaj ila waqfa, shi yasa na tsaya ne bayani. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Zai iya yiwa mutum da mutum su aure, amma kuma wasu rabin mutum rabin aljani, wani ya ba.
To me za mu kira shi kenan? Wa allama Adama al-asma'a kullaha. Ba wani abu da ba shi da suna, ko akwai shi? To yau idan aka ce wai ana iya a haifar mutum rabi aljani rabi mutum, me sunan shi? To duk waɗannan khurafat, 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 duk tatsuniyoyi ne da ƙarerayi da ake ƙirƙirowa ana tsorata mutane, kuma da su ne ake lalata auren mutane. Mutane na zaman lafiyansu, zaman lafiyansu, sai kuma wani shaidani shi ma ya gano cewa to tunda kun imani da haka, sai mutum ya daina kyautata wa iyalinsa, ya daina kula da ita yadda ya kamata, sai ya ce a sihiri aka mai ko aljini. Ya san kun yi imani da haka ne, shi ma sai ya tafi da ku haka. Ko ba sa yi? Salam. Myth ne, myth. Ba shi da asali. Myth. A je ka duba duk wani archive ko documentary ko ba a taɓa ganin wani halitta wai mermaid. Babu shi. Myth ne. Duk ƙarya ne. Ya kamata da mun kama a Argungun ai, ko bai kamata ba? A'a, shekara nawa ana su a wajen, har yau ba a taɓa kama shi ba. Ko magic, magic wannan ne shi ba. Don Allah ku daina imani da irin waɗannan abubuwan. Allah ya ce ka yi mamakin su, an ba su ilimi ba, amma kuma suna imani da sihiri, suna imani da irin waɗannan khurafat ɗin nan. Muna 21st century, ɗan adam ya shiga wata ya je haba, kuma muna nan muna imani da wai aljana ta aure wani, ko kuma wata aljani ya aure ta ta rasa miji. Haba, ina tauhid ɗin mu yake? Ba tauhidi kenan fa. Baka yadda Allah ne yake ba da miji ba. Rabbana hab lana min azwajina, Allah ne kawai yake badawa, shi yasa shi kadai yake roƙo, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ne kawai yake ba da miji. Duk wacce take neman miji ta zama mutumiyar kirki a zatinta, ta kuma kusanci Allah. In har Allah ya rubuta mata za ta yi aure, za ta yi aure. Shikenan. Kun gane ko? To duk wanda ya yi wannan mafarki ya ga kamar yana jima'a, amma kuma walam yakhruj minhu shay'un, da ya farka babu wani abu da ya faru, bai ga komai ya fita ba, fala shay'a alaihi, to wannan babu komai a kansa. Mun gane ko? Wa man wajada fi thawbihi maniyan, to wannan shi kuma yana duba tufarsa ce kawai sai ya ga ga maniyi busasshe, ya bisan busasshe, la yadri mata asabahu, bai san yaushe ne wannan maniyin nan ya fita ba. Kun fahimta ko? Ightasala, To abin da yake kansa shine sai ya yi wanka, wa a'ada ma salla, ya sake duk wata sallah da ya yi, min akhiri naumatin, daga baccinsa na ƙarshe, na mahafihi, wanda ya yi a wannan tufa. Kun gane? Mutum ne sai ya kalla tufarsa, sai ya ga busasshen mani, amma kuma bai iya tuna yaushe ne ya faru. To sai aka ce hukuncinsa shine sai ya je ya wanka. Me yasa zai wanka? Dan ya gama ni kenan ya fita ko? Sai ya je ya wanka. To sai ya yi ya sake duk wata sallah daga baccinsa na ƙarshe. Misali, mutum ne ya tashi daga tun da ya tashi sallan asuba bai sake bacci ba. Kun gane? Can da la'asar ya gama sallar la'asar, kawai sai ya ga busasshen mani a tufarsa, amma kuma bai iya tuna yaushe hakan ya faru. To yanzu yaushe ne baccinsa na ƙarshe? Asuba ko? To sai ya yi wanka. Idan ya yi wanka sai ya sake sallar asuba, sai ya sake sallar azahar, sai ya sake sallar la'asar. Karatun ya fito? Wa alaikum salam. Eh, wannan tufan nan ya ban gane tambayan ba. Misali, ya tashi bacci da zai je sallar asuba, sai ya cire tufan da ya kwana da shi, sai ya sa wata tufan. Ko ba haka kake nufi ba? Da ya sanya wata tufan, a cikin wannan tufan sai ya ga me? Sai ya ga wannan busasshen maniyyi ne. Ya yi sallah a cikin wannan tufan? Ya yi sallah a cikin wannan kayan ko? To ya yi wanka, sai ya sake sallah daga wannan sallar da ya da wannan tufan. Ka fahimta? Yanzu tufan ita ce matsalar mu. Ita tana gaya ma ne cewa janaba ta same ka, shine wannan alamar. Janaba ta same ka. Yanzu yaushe ne ta same mu ba mu sani ba. Shine muke ƙoƙari, ijtihadi ne. Ƙoƙari ni compensating abin da ya faru a baya. To shine wannan ijtihadin aka gaya ma abin da za ka yi. Mun fahimta? To kenan hali da mutum zai iya samun kansa game da fitan maniyi, mai sharhi ya ce mana an yara fi manamihi ka annahu yujami, mutum ne a mafarkinsa sai ya ga kamar yana jima'i, aw aqila al-qissata, ay aqila al-qissata, ya fahimci ga abin da yake faruwa a mafarkin. Kun fahimta ko? Thumma stayqaza, sai ya farka, wa wajada al-maniyya qad kharaja minhu, sai ya samu ga mani ya fita. Fa yajibu alaihi al-ghusl ittifaqan, wannan wajibi zai yi wanka. Wannan ai babu wanda bai gane ba ko? Shi yasa mai littafi ma bai yi ishara zuwa gare shi ba, dan hankalin kowa zai kai. Ina fata mun gane. Na biyu, an yara fi manami ka annahu yujami, mutum ne a mafarkinsa ya ga kamar yana jima'i, walam yakhruj minhu maniyyun, amma mani bai fita ba, fala ghusla alayhi, wannan babu wanka a kan shi. Salisuha, na uku, an yajida al-maniyya, ya samu maniyin, wala ya'qilu al-qissata, amma kuma shi san da yake bacci shi bai ga san da hakan ya faru ba. Kun fahimta? Fa hada yajibu alaihi al-ghusl, to wannan zai sake wanka. Kamar dai misalin tambayar nan na biyu, zai sake wanka sannan kuma ya sake sallah da ya yi a wannan tufan. Kun fahimta? Sallar da ya yi a wannan tufan zai sake ta. Fara'idul ghusl ko? Faslun, wannan fasali zai mana bayani akan farillan wanka, watan abubuwan da idan ba a yi su ba a wanka, wankar ba ta yi ba, wankan bai yi ba ko? Faslun fara'idul ghusli, farillan wanka, an-niyyatu inda shuru'i, niyya lokacin farawa. Inda shuru' larabci aka shara'a fil amri, ya'ni ba da al-amra inda shuru'. Wal fawru, da jerantawa daga wannan gaban sai wannan gaban ba tare da an shigo da abin da ba aikin wanka ba, shine fawr. Waddalku, da cuccuɗawa, wal umum, da kuma game jiki. Akwai guda ɗaya da bai ambata ba.
Ko waye zai iya tunawa lokacin da muke alwala, da aka zo wanke fuska, malam yake ce mana idan mutum yana da gemu da yake mai sauƙi ko la tazharu basharatu tahtahu, wanda fata tana bayyana, aka ce sai ya me, sai ya tsetsefe ko? Amma in mai yawa ne fa, aka ce wankewa zai ba tsefewa ko? Sai malam a can sai ce mana amma in wanka ne da mai yawa da mara yawa wajibi ne a me. To shine wajibi na gaba da bai faɗa mana a nan ba, saboda ya faɗa a baya. Kuma ne kuma kenan ba a manta karatu ba. In mutum ya manta karatu zai zo yana wanka, wankan shi bata yi ba. Anniyatu inda shuru. To mutum idan ya zo wal umum ko da game jiki, sai takhlil ash-sha'r. Mutum zai wanka sai ya tabbata ya cuccuɗa gashinsa. Za mu yi, mun zo bayani akan cuccuɗawan, za mu yi magana akan mata. To na farko malam ya ce mana anniyatu inda shuru, wajibin wanka, farillan wanka na farko shine niyya lokacin fara wankan nan. Fil ghusli ittifaqan li quwwati ta'abbud fihi. Wa sifatuha, to wannan niyyan nan kal wudu'i fi niyyati raf'il hadathi, irin dai niyyan da muka koya ɗin nan a alwala. A alwala ba an ce wannan niyya iri nawa ne? Iri uku ko? Ko dai mutum ya zo alwala ya yi niyyan raf'ul hadathi, ɗauke wannan hadasin nan da ya same shi. Yanzu hadasi ne babba ko? Mutum janaba ko haila ko nifas. To da ya zo yin wankan nan sai ya kudurta cewa yanzu ina yin wankan nan ne domin wannan hadasin nan da ya same ni in ɗauke shi in rabu da shi. Shine ma'anar raf'u din, in rabu da shi, a takhallas minhu. Mun fahimta? Ko kuma istibahatu ma kana al-hadathu mani'an minhu, ko kuma mutum ya yi niyan cewa yanzu wannan wankan nan na yi, ina yin wankan nan ne domin wankan ya halatta mun abin da da hadasi ya haramta mun. Kamar mutum yana da janaba bai iya karanta alkur'ani ko karatu kira'a ba zai yi wani bakinsa. Sabani mai haila, ita mai haila za ta iya karantawa. Bambancin shi ne shi mai janaba yana da dama nan take ya rabu da janabarsa. Sai aka ce to ko karanta Qur'ani ma ba a masa sauƙin yi ba. Amma ita mai haila fa sai lokacin da jini ya tsaya, kenan abu ba a hannunta yake ba ko? To sai aka bata dama aka ce to ita za ta iya karantawa da bakinta amma ba ta ɗauki mushaf ba. Mun gane bambancin? To wannan karatun nan da ya haramta a gare shi ɗin nan, to in ya zo yin wankan zai iya ne ya ce ina yin wannan wankan ne bi niyyati istibahati ma kana al-hadathu mani'an minhu, da niyyar halatta abin da hadasi ya hana ni. Sai na uku, niyyan wanke farilla. Niyya iri uku ne ko? Niyyatu raf'il hadas, niyyatu istibahati ma kana al-hadathu mani'an minhu, niyyatu ghasli fard. Niyya iri uku nan da muka koya a alwala, to in mutum ya zo wanka shi ma yana da dama ɗaya daga cikin ukun nan ya zaɓi niyyar da yake so ya kulla a zuciyarsa. Mun gane? Sai malam ya ce mana amma wa yabtadi'ul junub bi mawdi'il adha, mutum ya zo wanka zai fara da inda najasa take, sai ya wanke wannan najasan bi niyyati ghuslil janaba, da niyyar wanke janaban nan. Mun fahimta? Mutum ya zo farko abin da zai yi shine, duk da ƙarshe za mu karanta siffan wankan gaba ɗaya insha Allah. Wa thaniha alfawru, sai alfawru shine jerantawa tsakanin ayyukan wanka ba tare da shigo da wani abu da ba aikin wanka ba ciki. Wa yu'abbaru anhu bil muwalati, a wasu littafan za ku ga an ce al muwala, kamar muktasar muwala yake cewa ko. To shi wannan alfawru ɗin nan shi aka ce amalul ghusli fi fawrin wahid bila fasilin tawilin min az-zaman, shine mutum yayi wankan nan bai ɗaya lokaci ɗaya, da ya fara kar ya tsaya har sai ya gama, kar ya bari wani abu in ba wai na dole ba wanda bai da iko a kai, kar ya bari abun nan ya raba ayyukan wanka, shine almuwala. Shine muktasar ya ce mana wa wajibuhu, farillan wanka, niyyatun, akwai niyya na farko, wa muwalatun, da kuma jeranta kal wudu'i kamar da alwala. Addalku, Cuccuɗawa, wa huwa imraru al-yadi ala jami'il a'da'i, shine tafiyar da hannu a dukkan gabbai, duk gabban mutum tun daga kansa har kafarsa. In zai wanka, to ya tabbatar hannunsa yana tafiya, yana diddirzawa. Kun fahimta? Wannan diddirzawa nan kuma ma'a sabbil ma, shin lokacin da ruwa kake zuba ruwa a jikinka ne ko ruwa ke sauka a jikinka kake diddirzawa, au ba'dahu, ko kuma bayan ka zuba ruwan sai ka dirza, duk yayi. Kun fahimta ko? Koda da kyalle ne, wa indi khirka, koda da kyalle ne mutum ya sa kyalle ya dinga kamar soso dai kenan mu ko mutum zai iya sa sponge ya dinga diddirza jikinsa. Mun gane ko? Ko kuma ma inda hannunsa na inda hannu ba zai kai ba, ko kuma idan ma hakan ba zai yiwu masa ba, aka ce ya halatta in mace ce ta nemi mijinta ya taimaka mata. Idan miji ne ya halatta ya nemi matar shi, amma kuma aka ce laisa bilazimin la yalzamuhu, wannan ba tilas ba ne. In har akwai mashakka inda hannun mutum ba zai kai, yanzu kamar wanda suke gym ko, ai akwai iya inda hannunsu zai iya kaiwa ko, saboda sun building muscles ɗin jikinsu ya yawa. To wannan in ya zamto ba iya inda hannun shi nan ya tsaya ba zai iya wuce haka ɗin nan ba, to iya nan ne wajibin shi. Ko fahimta? To wannan shine al ya yake suna addalku. Wa alaikum salam.
Yanzu kenan da mutum zai sa bar alwala sai ƙarshe.
A'a, ba shine ma'anar alfawru ba ai. Ma'anar alfawru shi kana maganar tartib kake magana kai. Tartib shine jerantawa, watan sai ka yi kaza sannan kaza. To ai wannan ba wajibi ba ne. Ko alwala ma ba wajibi ba ne ko? Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, in kuka yi nufin za ku yi sallah to ku wanke fuskan ku. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Sai Allah ya ce wa. Wannan wawun ɗin nan ba ta la tufidu at-tartib, ba ta fa'idantar da cewa dole sai an jera. Da cewa aka yi faghsilu wujuhakum fa aydiyakum ila al-marafiqi famsahu, kun gane? Da fa'un fa'un aka yi, misali yanzu a larabci idan na ce ja'a Muhammadun wa Ahmad, Muhammad da Ahmad sun zo, sun zo. Amma idan na ce ja'a Muhammad fa Ahmad, Muhammad ya zo sannan, kun ga wannan yufidu tartib, yana nuna cewa wane ya riga. To ayan ba ta zo da fa'un ba ne, da ta zo da fa'un fa'un fa'un, da yanzu dole in kana alwala in ka fara yin hannu kafin fuska alwalarka ba ta yi ba. Amma muna tunawa tartib ɗin nan bainal fara'id menene hukuncin shi? Sunna. A alwala jerantawa tsakanin farillan alwala hukuncin shi menene? Sunna. Saboda me? Ayan bata ce fa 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 ba, wa wa aka ce. Kuna ganewa? To haka shi ma a wanka. Alfauru abin da ake nufi shine in ka fara wanka kada ka shigo da wani aiki da ba aikin wankan ba cikin wankan, shine fauru. Ba wai ana nufin in ka fara daga wannan dole sai wannan ne zai biyo bayan shi sannan sai wannan ya biyo bayan shi, la, ba shine fauru ba. Mun gane tambayar nashi ko? Na huɗu, al'umum, game jiki da ruwa. Wajibi na huɗu a wanka shine bayan mutum ya gama addalku da kuma sai ya ɗiba ruwa tun daga kansa ya zuba, ya tabbata ruwan nan kuma ya shiga kowane saƙo na jikinsa har zuwa ƙafarsa. To shine al'umum. Mun fahimta ko? Tare da bin duk inda yake yana da tudu da kwari, ma'a tatabbu'i kullama ghara min jasadihi. Duk inda yake da tudu da kwari, akwai wanda misali ko a nan ɗinsa ya shige, inda zai zuba ruwa kawai haka ba tare da ya yi tafakkudi ba, ya sassa hannun shi ya, to ruwan zai iya kawai gangarawa ya wuce wani parts ba su samu ba. To in ka zo sai ka tabbata duk inda tudu ne da kwari a jikinka sai ruwan ya taɓa shi. Mun gane ko?
To sai na biyar, gashi ne ya ce wa khamisul fara'id, farilla ta biyar a sharhi, allati lam yadhkurha al-Akhdari, wanda malam bai ambata ba, rahimahullahu, Allah ya masa rahama, shine takhlilu sha'ar, tsefe gashi. Kun gane ko? Shine malam ya ce mana wala'allahu tafa, ba mamaki da ya wadatu ne da isharar da ya mana a babin alwala, inda ya ce wa yajibu takhliluha fil ghusl, wajibi ne a tsefe gashi a wanka, walau kanat kafifa, ko da tana da kauri. Mun fahimta ko? Wa ma'ana takhlilu sha'r, me ake nufi da tsefe ko cuccuɗa gashi? Tahrikuhu bi yadihi, shine mutum ya sa hannun shi yana mammotsawa har ya tabbata ruwa ya taɓa duk inda ya kamata ya taɓa. Kun fahimta ko? Wa yajibu aidan tahriku madfurihi. To gashin da aka yi kitson shi, gashin da aka yi kitson shi, shi ma za a sa hannu a dinga cuccuɗawa. Kun fahimta ko? Amma kuma la yajibu naqduhu, bai wajaba mace wai za ta yi wanka sai ta me, sai ta warware gashin ta. Waye wajabta mata? Ba ku ji abin akwai wahala mashakka a ciki ba? A ce duk sanda janaba ya kama mace sai ta warware gashin ta? Ba wanda ya wajabta mata. Masu bin nassi ne su ta kwakwakulo abubuwa ba tare da fiqhun nassin ba, shine suke wannan abu. Amma sunna abin da tabbatar shine bai wajaba wai mace dan za ta yi wankan janaba wai sai ta me, sai ta tsefe gashinta. Ba wanda ya wajabta mata. Saboda haka in mace za ta yi wanka kawai ta zo ta tabbata ta sa ruwa, ta sa hannunta kuma ta bi gashinta ko ina ya samu ruwa, shikenan. Kun gane? Ana da lokaci ko lokaci ya ƙare? Lokaci ya yi? Sai mu tashi sunnonin wanka ko? Insha Allah. Na'am. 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 Bai samu raka'a ta biyun ba kenan. Eh, shine abin da nake cewa.
Ya samu liman yana zaman sai ya kabbara sallah, ya samu ladan jam'i, zai tashi wajen miƙewa zai miƙe da kabbara ne.
Wanda ya samu raka'a a wace sallah ce? Sallah mai raka'a huɗu. Kaga wanda ya samu raka'a, wanda ya zo ana tahiya ta biyu, akwai sauran raka'o'i da ya samu ko? Wannan ya samu jam'i. Man adraka raka'atan faqad adraka as-salah, wanda ya zo a cikin hadisi ko? Wanda ya samu raka'a ɗaya to ya samu sallah. Shi akwai matsala akan shi? Ko mai tambayar ka akan shi? Me matsalar ka akan shi? Shi wannan da ya samu tahiya.
Shi ne idan mutum zai miƙe, zai miƙe da kabbara ne ko kuma zai miƙe ne kawai ya faru?
A'a, wanda ya samu tahiya, ya samu ragowar raka'a biyu kenan ba? Shi wannan dama ai da zai shiga sallah ya takbiratul ihram ko? Ya riga ya shiga sallah, saboda haka da za a miƙe raka'a ta uku zai kabbara miƙewa ne zuwa raka'a ta uku. Babu wannan ya fito ko? Shi kuma wancan da ya samu ya zo ana tahiya ta ƙarshe, wannan bai samu jam'i ba, bai samu jam'i ba, amma sanda ya zo zai shiga sallar niyyarsa takbiratul ihram ne ko? To shikenan yanzu miƙewa zai kabbara ya tashi ya sallah ya kawo sallar shi cikakka. Eh, kabbara dole zai kabbara. Alaikum salam. Wala ban riƙewa ne shi yasa. Ban riƙe kwanan watan ne shine matsalar. Amma insha Allah za a gyara. Jazakumullahu khairan. Na'am. Na'am? Eh, wallahi haka ne.
Eh, amma mu a Madina mutum idan yayi tahiya ta farko sai ya miƙe hatta ya stawiya qa'iman thumma yukabbir, sai ya kabbara. Sai su shiga sallah. Wata abin da ya kamata in mutum ya zo ya yi, in mutum ya zo ana ruku'u sai ya tsaya, sai ya kabbaran shigar sallah, Allahu akbar, ya shiga sallah ko, sannan sai ya kabbara mai ruku'u. Kaga kabar waje nawa ne? To sai dai a Mudawwana a rawaito daga Malik cewa idan mutum yana tsoron ba zai iya yin duka biyun ba har liman zai yi, to idan har ya yi niyyan cewa wannan kabbarar da ya ruku'un nan ita ce takbiratul ihram, to ta wadatar masa. Amma sai ya kiyaye, ba kawai kabbara sai ba, sai ya yi niyyan cewa ita ce takbiratul ihram. Ba kawai in ya zo ya kabbaran da nufin tafiya ruku'u bai yi takbiratul ihram, wannan bai da sallah. Mun gane bambancin ko? Abin da ya kamata shine ka zo ka tsaya, Allahu akbar, kai takbiratul ihram, sai kai mai takbirar da ruku'u, sai kai takabbara ta tafiya ruku'u. Mun fahimta ko? Allah ya wa alaikum salam. Ya kawo me?
Tashi kawo su ko kawo hukunci. Amma ya sami ne jam'i, amma bai samu.
Bai samu jam'i ba ai.
Bai samu jam'i. Ya tashi ya ci gaba da kawo ko
In suka yi joinin ma ba su da jam'i. Bayan limami ratibi ya gama sallah, an gama jama'a, salatu jama'a ita ce wanda limami ratibi ya yi. Ana gama ta, in ku dubu kuka yi ba ku da jam'i. Kun gane? Eh, haka ne. A wa in kana so, in ya so ya samu, ya zo da wuri. Ya zo da wuri, amma in dai liman ya riga ya gama sallah, kai ko liman a ga shi mawi ko liman da liman zai zo masallaci shi kadai bai tarar da kowa ba, lokacin sallah yayi, aka dan ba da wannan tazaran da aka ce a dan jinkirta kaɗan in masallaci ne da ake taruwa ko still mutane ba su zo ba, sai ya kabarta sallan shi yayi ya gama. Bayan ya gama sai ga ku kun zo, to shine ya samu jam'i, ko ba abin da ku samu sai ladan ku na sallan ita wannan sallah, ba ku samu jama'a ba. Jama'a a masallaci sai da liman ratibi. Na'am. Mustahabbi ne, yana cikin muktasar. Mustahabbi ne mutumin da zai yi bacci da janaba to yayi alwala. Mustahabbi ne. Assalam.
Yana nufin cewa in dai aka liman ya sallah ba maganar ne kowa ya nashi shi kaɗai.
Kowa ya dashi.
Na ga wannan Abuja da nake, wallahi ba a jami'i. In dai aka yi liman ya sallah ba a Ko menene ba za ka yi jami'i.
Ba jahilci ba ne. Inda kuma makruhi ne ma ku zo bayan an gama jam'i na masallaci, makruhi ne kuma ku zo ku kafa wani jam'in ku, makruhi ne. Kwarai da gaske. Ai ni abu da abin da kaji na zauna a nan ina faɗa ba, duk abin da muka zauna a nan muke faɗa, insha Allah malikiya zalla. Ita muka gada, kuma ita muka iya, ita za mu karantar. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Yanzu za ku zo ga ka kana da gold a hannunka sai ka karɓi ƙarfe.
Ba ka karɓa ba. Kaga daga cikin mutanen da za a ma'azaba a kabari, Allah ya kare mu, akwai mutumin da za a tambaye shi, wane ne ubangijinka, wane ne wannan mutumin da aka aika muku? Sai ba da amsa, sai a ce ta yaka? Sai ce a kawai na ji mutane ne suna faɗa, ni ma sai nake faɗa. Ba abun mutane, wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ilimin da ya zo a littafi, littafin nan da ya tabbata aka kiyaye shi, shi muke bi. Bari na kallon abin da mutane suke yi a masallatai. Menene aka ruwaito shi ya tabbata, shine abin da ake. Saboda haka in kana son jam'i, ka yi sauri ka zo masallaci lokacin da za a yi sallah, ka samu sallan jam'i da liman, shikenan. Wa alaikum salam. To ta ƙarshe ko lokaci, amma ta ƙarshe. Eh. Mutumin da ya tashi da janaba ko kuma janaba ta same shi, akwai waɗanda aka musu uzuri su yi taimama, kamar mutumin da yake tsoron fitar lokaci, duk za mu gansu a gaba. Mutumin da yake tsoron lokaci zai fita kuma gashi babu ruwa, ko kuma akwai ruwan ba zai iya amfani da ruwan ba, wannan an mai uzuri ya yi taimama. Ko kuma sallar ta lizimce shi, misali sallan gawa, sai wanda mamacin sai ya ce ya bar wasiya, wane kamun sallah, kai kuma ka tashi da janaba kuma babu ruwan alwala, ka fahimta, babu ruwan alwala, to wannan sai aka ce to shi ma amma uzuri je kai. Amma haka kawai wai saboda kawai zaka rasa jam'i, ko ba wanda ya baka daman kai taimama, ka je kai wankan ka sannan ka zo kai mai. Rasa jam'i baya cikin uzurin da ake ba mutum dama ya sallah da janaba, baya ciki. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.